أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن. Wannan babi alwaqafu wal ibtida zai mana bayani akan nau'o'a na waƙafi da ke cikin Alkur'ani mai girma, da kuma yadda ya kamata mutum in zai tsaya ya tsaya, sannan da kuma idan mutum zai tashi bayan ya tsaya, ta yaya zai tashi da karatu da ya tsaya. A baiti na 73 da kuma 74, al-imam al-Jazari yake cewa: wa ba'da tajwidika lil hurufi, bayan tajwidin ka ga harufa. Idan muka ce bayan tajwidin ka ga harufa, daman abin da a tajwidin harufa shine makharijul huruf da sifatul huruf. To abin da Imam al-Jazari yake nufi a nan shine bayan saninka da makharijul huruf da suka gabata a can baya da kuma sifatul huruf da suka gabata a can baya, bayan haka labudda min ma'rifatul wuqufi, to ba makawa da kuma mutum ya zama ya san kalolin waƙufa a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan baiti na Imam al-Jazari yana fasara mana maganar Sayyidina Aliyu da ake tambayarsa cewa ma huwa tartilu, me ake ni da tartili, inda Allah yake cewa warattilil qur'ana tartila. Sayyidina Ali ya ce abin da ake cewa tartili, ya ce huwa tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuqufi. To shine baitin Imam al-Jazari yake cewa wa ba'da tajwidika lil hurufi, bayan tajwidin ka ga harufa na makharijul huruf da sifatul huruf, la budda min ma'rifatil wuqufi, to ba makawa kuma da kasan kaloli da nau'uka na waƙuffa da ya kamata mutum ya tsaya a kansu. Sai ce walittida, da kuma irin yadda idan mutum ya tsaya zai tashi daga karatun nashi. Nau'in tashi kala biyu ne. Akwai nau'in tashi idan mutum ya tsaya to inda ya tsaya nan zai ci gaba. Akwai kuma nau'in tashi wanda sai mutum ya dawo baya ya hada da wata jumla ko wata kalma wadda karatun zai yi ma'ana, sannan ya daga sama. Wahiya tuqsamu idan, shi waqafi ya kasu talatatan zuwa kashi uku: tamun wa kafin wa hasan. Akwai alwaqafut tam, akwai alwaqaful kafi, akwai alwaqaful hasan. Waɗannan waqafa da ya faɗa su ne wato waƙafi wa'in suka halatta a tsaya kansu. In ba na haka ba, akwai alwaqaful qabih, mummunan waƙafi wanda bai kawo shi ba ne saboda shi ghair jaiz, bai halatta mutum yayi shi ba. An fahimci wannan ko? Menene alwaqaf? Ma huwa alwaqafu? Alwaqafu lughatan alkaffu. Abinda aka ce mawqafi ga luga shine alkaffu, kame gudanar abu. Wani abu ne wani ke gudana, to sai a riƙe shi a kame shi ya zama ya bar gudana. Wasilahan, a bayanin malaman tajwidi, abin da ake ce mawaqafi shine huwa qat'u sauti, shine yankewar sauti ala kalima, akan kalma, amma ba'daha, daga abin da ke bayanta, zamanan yutanaffasu fihi adatan, zamanin da ake numfasawa a cikin shi ga al'ada, bini ya tistinafil qira'a, amma da niyyar ci gaban karatu. Wal ibtida, shi kuma abin da aka ce mal ibtida, muhalul ibtida, shine wuraren da mutum idan ya aje karatu yake tashi daga wurin, to shi aka ce ma al ibtida. Imam al-Jazari a nan ya ce wa hiya tuqsamu idan thalathatun: tamun wa kafin wa hasan. Wa hiya lima tamma, fa in lam yujadu ta'alluqun aw kana ma'nan fabtadi فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن. وهي لما تم. Su wayannan waƙufa guda uku, da tamun da kafin Da kuma hasan, sai ce limatan ba suna tabbata ne inda aka tsaya akan kalma kuma ma'ana ta cika. To wannan limatan ba, wannan tamma din ba tana magana akan waqafat tam ba ne, tana magana akan tam ta lafazin larabci. To shine wahaya limatan ma, wayannan waqafin guda uku ana yin su ne limatan ma ma'anahu, ga abin da ma'ana ta yi ta cika. Kai waqafi ne a daidai wurin da ma'ana ta cika, ma'ana ta gamsar, ta ba da fa'ida. To shine limatan ma. To sai fara bayani akan su guda guda, sai ce fa in lam yujad ta'alluqun, idan ya zama inda ka tsaya ba a samu alaka da abin da baya ba, lafzan wa ma'anan, ga lafazi da ma'ana ba a samu alaka ba, an gane, to sai ka dawo fattam, shine alwaqf tam. Fa in lam yujadi ta'alluqun fattam, idan ya zama ba a samu wata alaka ba da inda ka tsaya da kalmar da ke baya, babu alaka ta lafazi, babu alaka ta ma'ana, to sai ce fattam, wannan shi aka ce ma alwaqf tam. Aw kana ma'anan, ko kuma ya zama akwai alaka ta ma'ana, in ya zama akwai alaka ta ma'ana, fal kafi, shine alwaqf kafi. Sai ce fabtadi, to da alwaqf tam da alwaqf kafi fabtadi, in ka tsaya gare su ci gaba kawai za ka yi, ba sai ka dawo ka hada da wata kalma ba wanda ka hada ka ci karatu. Sai ce wa lafzan, in ka samu alaka da abin da a baya, wa lafzan tare da lafazi, ma'ana alaƙar ma'ana tare da lafazi, yanzu adafi ne, ma'ana in ka samu alaƙa ta ma'ana kuma wa lafzan da kuma lafazi, fal hasan, to wannan shine al-waqf al-hasan. To shi al-waqf al-hasan famna an hana mutum ya tashi kawai ya cika karatu sai ya dawo ya hada da wata kalma ta gabani wadda ma'anar za ta cika, sannan ya hada ya dora, shine famna an. To an hana ibtida'i kawai sai ya hado da wata kalma ta baya, sai ce illa ru'usal ayi, sai in ya zama aya ce ta zo da wannan wakafin wanda ake ganin wakafin hasan ne bai cika ba, to amma tun aya ce ta zo, to sai ce tun aya ce jawiz, shi ga halatta maka wuce. Kun ga kenan in aya ta zo da abu, tun an ce annabi yana karatun shi aya aya, to in aya ta zo da abu ko ya yake haka za a ɗauke shi, shi za ta illa ru'usal ayi. Ba da haka ba da bai kamata a tsaya gare shi ba. Duk da malamai da yawa suna da cewa in dai aya ya zama tana da alaka ta bayanta ma'anan wa lafzan, to yana da kyau a haɗa ta. La'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah, to sai ka ce la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, kaga sai a yi kalmar hada dan fi dunya wal akhirah wata kalma ce, to sai ka hada su. An gane ko? Malamai sun yi ƙarfafa haka akan cewa inda akwai alaka ta ma'ana da lafazi to ga ka hada su. To kaga an ce la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, akwai alaka ta gare su ma'anan wa lafzan. To a nan sai mu ce menene alwaqf tam? Yace alwaqf tam huwa alwaqfu ala kalamin tamma fi dhatihi, shine yin waqafi akan wata kalma wadda ta cika a cikin zatinta, cikin zatin magana ya cika, walam yata'allaq bima ba'dahu lafzan wala ma'anan, ya zama ba ta da alaka da abin da bayanta ga lafazi da ma'ana. To wannan shi ake ce ma al-waqf tam. Malamai sun kasa al-waqf tam kashi biyu, suka ce akwai at-tamul muqayyad, akwai kuma at-tamul mutlaq. Wannan su ne kala biyu na kalolin tam. An gane ko? Yaya ake gane al-waqf tam al-muqayyad? Shine waqafin da ya zama idan ka sadar da abin da a bayan shi baka yi waqafi akan tam ba, sai ka ci gaba ka hada da wata kalma can da a bayan shi, to zai ba da wata ma'ana wadda ba ita ce ake ni, zai ba da wata gurguwar ma'ana wadda wannan ma'anar ba ita ba ce ma'anar da ake ni. To da haka kaga a kenan wakafi ya lazance ka, wakafi ya zama almuqayyad, an mai da babu na cewa dole sai an tsaya, saboda in ka tsora da ci gaba da wani abin da can baya, to zai ba da wata ma'ana wadda ba ita bace abin da ake nufi. To akan haka to kaga wakafi ya zama almuqayyad, an mai da babu dole ka tsaya, dole ka tsaya kansa. Kamar ka ce إنما يستجيب الذين يسمعون Wal mauta yab'athuhumullah. Kaga inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Masu karɓa maka in kai kira su ne waɗanda suke masu ji rayayyu. To in ka ce wal mauta ka hada ka ce inna ma yastajibu alladhina yasma'una wal mauta, to kaga kenan ka hada al mauta da al ahya cewa to suna jinka, alhali ko masu rayuwa suke ji. To akan haka kaga yin wakafi akan yasma'un ya zama wajibi, ya zama lazim, shine at-tamul muqayyad. Misali na biyu, fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Idan ka wuce ka ce fala yahzunka qawluhum, maganganun da suke faɗa maka na cewa kai sahir ne, mai sihiri ne, kai majnun ne, anta majnun, ko kuma kai mai boka ne, kai mai kaza ne da sauransu. To wannan magana suke ga maka kar ta bata maka ne. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, mu mun san abin suke asirtawa na makirci gare ka da kuma abin suke bayyana maka, duk mun sani. To kaga cewa da Allah yayi fala yahzunka qawluhum, ina qawluhum take? Ita ce ta bayyana cikin wasu surori, anta majnun, anta sahirun, anta kaza, anta kaza, ko kaga ta bayyana can. Amma yanzu kace fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kaga kenan me qawluhum? Kaga fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Qawluhum fadarsu da suke cewa inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, fala yahzunka. Kaga yanzu qauluhum kenan ashe ita ce inna na'lamu, kaga ba shi ake ni ba. To ashe kaga alwaqaf tam ya wajaba gare ka. To wannan ana ce mashi at-tamul muqayyad. A cikin alqur'ani mai girma ana mashi alama da mimun, wata ɗan mimun sama wata kan nuna cewa wannan waqafi ne at-tamul muqayyad, sai a sa mashi mimun daga sama. Sai al-waqf tam al-mutlaq shine waqafin da idan mutum ya yi waqafi a wurin zai fara da abin da ke bayansa, wanda ko da ka haɗe shi da abin da bayan shi ma'ana ba ta ɓaci, ba kamar wancan ba wanda muka ce idan ka tsaya to ya fi, don in ka haɗa ma'ana za ta juya. To shi ko wannan atamul mutlaq ko ka wuce ma'ana ba ta canzawa. Shi ne kamar misalin da muka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ƙarshen sura. To ka ƙarshen sura ne na wani. To dan ka ce wala dallin alif lam mim ga wanda ba su bismillah bai bata komai, saboda ka zo ƙarshen sura ne ka hada da wata sura. To wannan ya zama mi alwaqf tam almutlaq. Haka ma a ƙarshen kissa ta annabawa, ka gama da wannan kissa ta annabi zaka ɗauki wata kissa, shi ma wannan alwaqf tam almutlaq ne. Kamar misali fasbir innal aqibata lil muttaqin wa ila adin akhahum huda. To kaga innal aqibata lil muttaqin ya zama al waqf tam al mutlaq. To shi wannan kuka hada kace innal aqibata lil muttaqin wa ila adin akhahum huda, mana ba canza ba kamar wancan ba wanda zai ma'ana za ta ɓaci. To shi wannan ma'ana ba ta ɓaci. Haka ma ana samun wannan ma'ana kan aya wa ula'ika humul muflihun, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Kaga ƙarshen sifofin mummunai. To da kace muflihun to sai zama al-waqf tam al-mutlaq, tunda abin da baya shine mi, shine innal ladhina kafaru, ba su alaka ta lafazi, ba su alaka ta ma'ana. Shi kuma at-tamul mutlaq ana gane alamunsa a cikin alkur'ani mai girma da sanya abin da muka ce ma qala, kafin da lamun da ya'un, ko sama aya ne ko sama wani wuri tsakiya, to sai a sa wannan kafin da lamun da ya'un, alamar waqf tam al-mutlaq. Sai kuma al-waqf al-kafi. Al-waqf al-kafi huwa al-waqf ala kalamin, shine yin waqafi akan kalma tamma fi ma'anahu, kuma ma'anarta ta cika, wa ta'allaqa bima ba'dahu ma'nan la lafzan, sannan tana da alaka da abin da ke bayanta, alaka ta ma'ana, amma babu alaka ta lafazi tsakaninsu. Irin wannan ana samun shi ma akan ayoyi, kamar misali ka ce Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. To kaga abin da ya zo baya, khatamallahu ala qulubihim, babu alaka ta lafazi amma akwai alaka ta ma'ana. Khatamallahu ala qulubihim su waye? Wancan nan ka ce am lam tudurhum la yu'minun, to su ne an ce khatamallahu ala qulubihim. Kaga sai akwai alaka ta ma'ana tsakanin wancan aya da wagga, amma babu alaka ta lafazi don babu wani abu na nahawu wanda ya hada su, kama ce fa'ilun wa maf'ulun bihi, ko adafun wa ma'dufun alaihi, ko kuma a ce al-mudaf wal mudaf ilayhi, a ce mudaf na ƙarshen wata aya sannan mudaf ilayhi na cikin wata aya, duk babu wannan. To wannan kaga a ce alaka ce ta ma'ana. Ko kuma wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna. Kaga akwai alaka da ta ayar, akwai alaka da ta ayar, amma wata alaka ce ta ma'ana ba ta lafazi ba. Shi wannan wakafi a cikin Alkur'ani mai girma ana gane shi da alamomi guda biyu. Alama ta farko shine jimun, sanya jimun. Idan ka ga wakafin jimun a cikin Alkur'ani mai girma yana nuni akan alwaqaful kafi, alama ta farko kenan. Alama ta biyu shine sili, sadun da lamun da ya'un, to suna nuna alama da jimun da kuma sili, to suna nuna alama ta menene? Alwaqaful kafi. Duk da ganin su. Shi aljim tana nuna alwaqaful jaiz almustawa tarfaini, waqafi wanda ya halatta tsaya wurin, kuma mustawa tarfaini wanda da tsayawar da wucewar duk ɗaya ne, ba cewa wani ya yi wani. In ka tsaya daidai kake, in ka wuce daidai kake, babu wanda an iya wani. Shine mustawa tarfaini, duk sasannin guda biyu daidai suke. Shi ko siri ana nihin tsayawa daidai kake, amma wucewar tafi ka sadar din, to ya fi da ka tsaya, shine sili. An gane ko? To wucewar tafi bisa ka tsayawa, amma in ka tsaya ma kuma daidai kake. To wannan shine alamomi guda biyu da ake nuna alwaqaful kafi a cikin su. Alwaqaful tam da alwaqaful kafi duk mutum ya yi su saboda wakafi ya cika, ma'ana ta cika, babu alaka a wajen tami, babu alaka ta ma'ana da lafazi. Shi ko kafi akwai alaka ta ma'ana ba ta lafazi. To duka in ka tsaya kansu za ka tashi ne kawai direct daga abin da ke baya, ba tare da ka haɗu da wata jumla gabani ba, ka haɗa karatun, kana tashi daga nan wani. To sai ce wa lafzan famna'an, idan aka samu alaka ta ma'ana da kuma ta lafazi, famna'an, to an hana mutum ya tashi kawai daga nan wurin kawai, dole sai ya haɗu da wata kalma ta gabani wadda zai haɗa jumlar ma'ana ta cika yadda kamata. Illa ru'usal ayi, sai in ya zama wannan wakafin da aka yi wanda ake cewa yana da alaka ta lafazi da ma'ana amma kan aya ne, to sai ce illa ru'usal ayi, sai in ya zama kan aya ne jawiz, to shi kenan an halatta maka ka wuce kawai ka shuɗe. Fal hasan, wannan kuma shine al-waqf al-hasan. Al-waqf al-hasan huwa ma ta'allaqa bima ba'dahu lafzan wa ma'nan, shine abin da ya samu alaka da abin da ke bayansa, alaka ta lafazi da kuma alaka ta ma'ana. To shi irin wannan baya halatta mutum ya tashi ga inda ya tsaya kawai, sai tare da ya haɗo wani abin da ke gabani sai ya haɗa sai ya ci gaba da karatun nashi. Sai ce illa ru'usal ayi, sai ko idan abin nan ya zama kan aya ne to jawiz, to wannan ya halatta mutum ya dora kawai ya wuce. Kamar misali ka ce alhamdulillah, kaga sai rabbil alamin, wannan kaga alhamdulillah ai ba rusul ai ba ne. To nan kace alhamdulillah, to dole sai ka sake dawo kace alhamdulillahi rabbil alamin. Amma arrahmani arrahimi kaga wasu bi kasa, dole kin yana da alaka can lillahi rabbi, suna da alaka, don bai yawa tashi daga aya ce arrahmani sai da ce arrahmanur rahimu. To tun ka ce arrahmani kenan akwai alaka ta lafazi a can gabani, kuma akwai alaka ta ma'ana. To da haka arrahmanir rahimi, to tun da ya zama ru'usul ayin nan wani, to sai kan jawiz, sai ka tafi arrahmanir rahim ba tare ka ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kuma kaga maliki shi ma akwai alaka, maliki yawmiddin shi ma jawiz tun da ru'usul ayin.
Amma in ba ru'usul ayi ba ne, to labudda sai ka haɗo da wata kalma da ke gabaninsa, ka haɗa karatun domin ya zama ya ba da fa'ida. Irin wannan wakafi kaga kamar misali ka ce alhamdulillahi fadiri samawati, ka ce alhamdulillah fadiri, kaga kenan akwai alaka. To sai ka saka dawa alhamdulillahi fadiri samawati wal ard, saboda suna alaka ta lafazi da ma'ana. Akwai alaka ta lafazi da ma'ana tsakanin lillahi da fadiri. To sai ka dawo ka hada ka ci gaba da karatun sannan zai ba da ma'ana. To wannan kaga take ba ru'usul ayi ba ne, to sai ka saka dawa alhamdulillahi fadiri. Haka ma hudan lil muttaqin, kaga alladhina yu'minuna su ne almuttaqin din, shi ma akwai alaka ta ma'ana, akwai alaka ta lafazin tsakanin su, amma saboda aya ta gita to jawiz. Al-waqf al-hasan ana mashi alama cikin alqur'ani da la, ita ga la tana nuna al-waqf al-hasan, al-waqf al-hasan. Duk da cewa al-waqf al-qabih za mu zo nan gaba shi ma na zuwa da la din kamar hasan, to amma sun sha bamban da al-waqf al-hasan da al-waqf al-qabih. Wa ghayru ma tamma qabihun wa lahu yuqafu mudarran wa yabda qablahu. Al-imam al-jazari yake cewa wa ghayru ma tamma, shi ko waƙafin da ya zama ma'anarsa bata cika ba, inda aka yi waƙafi sai ya zama ma'anar bata cika ba, qabihun, to wannan shine al-waqful qabih, wato mummunan waƙafi. Walahu yuqafu mudarran, irin wannan waƙafi ana tsayawa akan shine mudarran, akan lalura, idan mutum ya matsu cikin karatun ko saboda numfashin shi ya shaƙe, to sai tsaya wurin kan lalura akan dole, ma'ana ba kan zabi zai tsaya ba. In kan zabi ne to mutum ya aikata abin da ke haramun, amma ya zama akan lalura ne zai tsaya. Sannan idan ya tsaya a wurin, wa yabda qablahu, in zai fara karatun sai ya fara da wasu kalmomi a gabanin karatun, yadda karatun zai haɗu ya zama ya ba da ma'ana. Wannan irin wannan wakafi har a cikin sunna ya zo, a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum yana huduba a masallacin Juma'a, sai yake huduba yana cewa man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima. Kun gane? Kun ga kenan sai ya ce wanda ya biyayya ga Allah da manzansa hakika ya shirya, haka ma wanda ya saba musu. Mai kun ya ce man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima faqad ghawa. Kaga sai zama ai wakafi, to sai bai wakafi ba, sai ya zama alwaqaful qabih. Sai manzo Allah mai tsira ta ce qum, ko kuma izhab bi isal khadibu anta, kar da irin wannan huduba taka. Kaga ashe abun nufi kenan har a cikin sunna ya tabbata cewa idan mutum zai wakafi kenan ana buƙatar wakafi mai kyau, ba ma a cikin alqur'ani kawai ba. To menene alwaqaful qabih? Alwaqaful qabih huwa alwaqafu ala kalamin lam yatimma fi dhatihi, shine tsayawa akan wata kalma wadda ita wannan kalma da aka sa akan ta ma'anarta bata cika ba a cikin zatinta, li shiddati ta'alluqihi bima ba'dahu lafzan wa ma'nan, saboda tsananin ratayarta da abin da ke bayanta ga lafazi da kuma ma'ana. To saboda tsananin ratayarta da kalmar da ke bayanta ga lafazi da ma'ana, to shi yasa sai aka ce wannan ya zama alwaqaful qabih. Irin wannan waqafi ana samun shi fi ru'usul ayi, akan aya, ya zama Allah subhanahu wataala da kanshi daga aya a wurin, amma kuma ya zama wurin ya zama alwaqaful qabih. Kamar misalin ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadhibun. Kaga ala innahum min ifkihim la yaqulun, me suke cewa? Hakika daga cikin karan ƙarya da suke yi shine la yaqulun, suna ta faɗa suna cewa, me suke cewa? Kaga kalmar ta yanki kenan, akwai alaka ta kud da kud, alaka ta lafazi da ta ma'ana da abin da baya. Waladallah, la yaquluna waladallah. Ko ka ce misali irin a cikin suratul Muhammad, fa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Kaga fa aula lahum, abin da ya dacewa da su shine ta'atun wa qawlun ma'ruf, sai da'a, sai biyayya ga Allah, kuma su faɗi magana mai kyau, shi ya dace. Kaga fa aula lahum Ta'atun wa qawlun ma'ruf shi dacewa. Amma kaga fa aula lahum aya ce, fa aula lahum abin da ya dacewa da su ta'atun wa qawlun ma'ruf, amma sai zama an daga aya. To kaga ya ce fa aula lahum, kaga kwata kwata akwai alaka ta kud da kud mai tsanani tsakaninta da abin da bayanta, alakan nan ta lafazi da kuma ta ma'ana. Kuma idan ka tsaya nan bai ba da wata fa'ida ba, don ma'ana ba ta hito ba abin da ake so ya hito. To shine tsayawa akan kalma wadda ma'anarta ba ta cika ba ga zatinta, saboda tsananin ratayarta da abin da ke bayanta ga lafazi da kuma ma'ana. To wannan shine ru'usul ayi, wato kan aya kenan. Da ala innahum min ifkihim la yaqulun, da kuma fa'aula lahum. Wayannan ayoyin ba su fa'idanta da komai ba. In ka ce ala innahum min ifkihim la yaqulun, me fa'idanta? Ba wani ma'ana ciki. Haka ma fa'aula lahum shi ma bai ba da wata ma'ana ba, tunda ba cika da abin da daidai ba. To wannan kaga kenan lam yufid, bai amfana da komai ba. To sannan yanzu ya zai zama ra'asu ayin, ya zama kan aya ne, sai ya ba da ma'ana ghair maqsud. Kaga wancan guda biyu lam yufid, ba su amfana ba. To ko kuma ya zama afada ma'anan ghair maqsud, ya zama ya fa'idata da wata ma'ana amma ba ma'anar da ake nufi ba. Kamar misali ka ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, wa innakum latamurruna alaihim musbihin, hakika ku kuna wuce gidajensu musbihin da safe, kullum da safe kuna wucewa. To amma kuma wabil layl, har da daddare. To kaga abin da za a fahimta kace musbihi ka tsaya nan ne, yana nuna mana cewa da safe kawai ka wucewa. Kaga kenan a fada ma'anan gair maqsud, saboda hadda dare ana ne ya ba da ma'ana idan ma'ana, amma gair maqsud ana ne musbihina wa bil layl tamurruna alaihim, kuna wuce su gidajen su, kuna wucewa gidajen su da aka suka zama kango, to kuna wuce gidajen nasu musbihina wa bil layl, da safiya da kuma da dare duk kuna wucewa. Amma sai aka ce musbihin aka daga aya, to kaga kenan ya ba da ma'ana amma gair maqsud, don ba ana nan da safe kawai ba. Na'am. Haka ma kamar ka ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, shi ma a fada ma'anan ghair maqsud. Fawailul lil musallin, ba ne ya tabbata ga masallata, ai ma'ana gane abin da gani, amma ghair maqsud da su waye? Alladhina hum an salatihim sahun, su ne ake nihin wailu ya tabbata gare su. Da cewa an kai fawailul lil zalimin, an saka ce amma ai ai dai, to amma an ka ce lil musallin, to ka san kenan ghair maqsud, a fada ma'anan ghair maqsud, ya ba da ma'anar da ba ita ake. An fahimci abin ko? To kaga kenan sai ka hada da alladhina hum an salatihim sahun li shiddati ta'alluqihim bima ba'dahu lafzan wa ma'anan, saboda tsananin rataya da abin da ke bayansa ga lafazi da ma'ana. To shi yasa raba su sai ya zama ya kawo wani cikas, ko da ya zama bai ba idan tabba kamar wancan guda biyu na farko, ko kuma ya ba da ma'ana a magayar maqsud ba wanda ake nufi ba. To akan irin wannan nau'i na wakafi wanda ya zama kan aya ne sai ya zama lam yufid, ko kuma a fada ma'anan ghair maqsud, ko dai bai amfana ba ko ya amfana da ma'ana da ba ta ake nufi ba. To irin wannan malamai suna da ra'ayi guda biyu da cewa shin za a tsaya ko wuce ba ya kamata a yi. Na'am, jamhurin malamai waɗanda suka fi yawa sun tafi akan cewa wakafi akan irin wannan tunda aya ce ta zo a wurin, to tsayawa akan wurin babu laifi gare shi, kuma kana iya farawa da abin da a gaba na aya ba sai ka dawo ka hada ba. To wannan su ne jamhur. Sashen waɗanda ba jamhur ba suka ce ba a tsayawa a wurin. Daga cikinsu akwai Ibn Jazari cewa ba a tsayawa a wurin, ko da aya ce sai dai ka wuce. Su wancan hujjar su ta farko shine ai annabi ma haka yake yi, annabi na karatu ne aya aya, ba a ce yana hada aya biyu ba. To sai suka ce su wanda a jamhur suka ce tunda annabi haka yake yi haka za a yi. To ɗan kaɗan in nan wanda Ibn Jazari na cikin su sai ya ce a'a, lallai ko da ra'asu aya ne tunda ma'ana ta canza akwai buƙatar a hada a wuce, dole ya kamata a hada ayoyin nan guda biyu domin su ba da ma'ana wadda ita ce abin da ake nufi, ita ce Allah subhanahu wataala yake nufi. To Ibn Jazari yana cikin malaman da suka yi tsaye akan cewa wannan wakafi bai halatta ba, an gane ko? Amma aljamhur su suna ganin ya halatta. To idan ya zama kuma tsakiyar aya ne karatun yake, ba ma ƙarshen aya ba, tsakiyar aya, kamar misali ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce bism, Kaga ka za su Allah ka ce bism, a'a to bismillah, sai ce bism ko alhamdulillahi rabbil alamin, alhamd alwaqful qabih, mamuna waqafi, domin alhamdulillah ya kamata tare suka tawa alhamdulillah ba alhamdi bism, a bismillah tare suke, ba a raba su. To idan ka raba su kayi abin da aka ce ma alwaqful qabih. To wannan duka jamhurin malamai sun tsaya akan cewa ba a raba su, kuma yin wakafi a nan lalle wakafin qabih ne, bai halatta mutum ya yi shi ba akan lalura ba, ba malamin da halatta kai haka. Duka jamhurin malamai duka sun haɗu akan cewa tsayawa a irin wannan wakafi bai halatta ba. Haka ma tsayawa akan ka ce misali la taqrabu salah wa antum sukara, ko sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salah, kaga ba aya bace. To wannan wakafin kabe ne, in mutum ganganta abin da ka ni ya hita musulunci, in ko ba da gangan ba ne, lalura ce ta tsayawa, to shi gan dole sai ya faru ko don hada ta, ya zama lalura. Amma inda gangan ne to ya aikata haramun, mutum mana aikata musulunci akan irin wannan wakafi. Kun ga ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salah, ko mutum ya ce
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري.
Shi ma wannan alwaqaful qabih, kace jannatin tajri, gidajen aljanna wanda suke ta kwarara suna wucewa. Ita aljanna ita ka wucewa, gidajen aljanna su ne ka wucewa? A'a, kenan ka ba aiki. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu ne ke gudana ba aljanna ka gudana ba. To amma kace jannatin tajri, to aljanna ka gudana. Sai ka ce jannat, sai ka ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-anharu shine fa'il na tajri, amma ka ce jannatin tajri, jannatu ta zama ita ce kamar fa'ilan shi, wanda kuma ba daidai ba ne. Duka wannan ana kiran shi al-waqf al-qabih. Ko ka ce misali wama arsalnak, shi ma al-waqf al-qabih ne. Ai Allah ya ku annabi yanzu a nan wurin a fada ma'anan ghair maqsud, da Allah ta wa ma arsalnaka illa, to ka ce wa ma arsalnaka ba ma kuta kuta ba mu aiko ka ba. Kaga wannan waqf al-qabih ne, ba abin da sa mutum tsano sai lalura gaske. Ko misali irin wakafin ka ce wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum an, kenan abin da ya umarce ku ku aikata har abin da ya hane ku. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum an, afada ma'anan ghayr maqsud, duka shi ana kiran shi waqful qabih. Kuma kun san waqfi na cikin tajwidi ko? An tambayi Sayyidina Aliyu ma huwa tartil, huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Kaga shi waqfi na da muhimmanci, tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. To kaga ashe kenan waqafi yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa aka ware mai nashi hili daban. Haka ma ka ce
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين.
To zai wannan waqafin kafe ne, mutum bai sassa da yi shi ba don bai san ma'anar ba, amma ya lura da abin yayi gaba. Wa zalimin a'adda lahum azaban alima. To me zai hana ka ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wa zalimin a'adda lahum? In ko ka hada to sai ka iya yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wa zalimin a'adda lahum. To ko da haka tsaya to ya dai ma'ana wa zalimin a'adda lahum, to an san wata magana da ka faɗi. Amma ka ce ka wa zalimin ka hada su da wancan al-waqf al-qabih. To duk ire-ire wannan su ne a kira al-waqf al-qabih. Kuma dukan malamai sun yi tsaye akan cewa irin wannan waqafi baya halatta, duk wanda aka tashi da gangan ya aikata haramun. To akwai waqafin da aka ce ma aqabahul waqafi, waqafi mafi muni, wanda ya wancan ma qabihi, shi aqabahu ne mafi muni, shine wanda ya zama wato yayi izgili ga Allah. Kamar ka ce inna Allah la yastahi, ka ce waqafi ne kai wai, kaga waqafi yayi muni. Inna Allah la yastahi, kace to irin wannan ana kira ne aqabahu. Ko ka ce
فبهت الذي كفر والله.
Fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sai ka ce fabuhita alladhi kafara wallah, kaga kenan wanda ya kafirta an dume da shi, sai kuma ka ce wallah, fabuhita alladhi kafara wallah, yayi muni. To wannan shine aka ce akbah. Ko ka ce
وما خلقت الجن والإنس.
Wa ma khalaqtul jinna wal insi, ba halice su ba, ni ba halice mutum ba ko ba halice aljanni ba. To Allah ya faɗi haka, kaga ashe a kafo ne shi ma waqafi ne a kabahu mafi muni. Mun kira shi a kabahu ne saboda shi ne aka mutum zuwa kahirci. To irin wannan waqafi in ba babban lalura ba bai dace ba mutum ya tsaya a irin wannan waqafi, domin yana aika mutum ma har zuwa ga kafirci. An fahimci wannan ko? Na'am. Alamar wannan waqafi shine ana aza wata kalmar lamalib a ce mata la saman aya ko saman wani wuri inda daidai wakafi sai a sa la. To shine alamar wannan wakafi, al-waqaful qabih. Kuma idan ba a manta ba, a can wajen al-waqaful hasan shi ma mun ce la ita ce alama ce. Kenan da alamar al-waqaful hasan da al-qabih duk alamar su guda, la la. Illa shi al-waqaful hasan ma'ana ta tayi, ma'ana ta cika. Illa dai bai kyautatu mutum ya fara kawai ba, sai ya dawo gabani ya hada da wata kalma wadda za ta yi ma'ana ya hada. Amma inda ya tsaya kuma ma'ana ta yi, sai dai saboda akwai alaka akwai buƙata ya dawo gabani ya hada da wasu kalmomi domin karatu ya cika. Yana da alaka da abin da bayan shi lafzan wa ma'anan, sai dai kuma a fada ma'anan maksudan, ya amfani da wata ma'ana wadda ita ce ake nufi wurin. Shi ko a lokacin kabe ta'allaka bima ba'dahu lafzan wa ma'anan, kamar irin na al-hasan, sai dai lakinnahu lam yufid aw afada ma'anan ghayr maqsud. Shine bambancin su da al-waqf al-qabih da al-hasan. An fahimci bambancin su? Na'am. To bari mu karanta wata aya a cikin Alkur'ani mai girma wadda za mu ɗan exercise akan dukan wakufan da suka gabata baya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Safi aya ta farko:
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wannan ayat ta ƙunshi dukkan wakufa. Na farko sai mu ce
سبح لله.
Wannan wakafi ne, waqafun qabih. Sabbaha lillah, wane ne kai? Sabbaha lillah ba wanda ke yi ba, don haka waqafun qabih ya kai waqafi a wurin. Kace sabbaha lillah, hada waqafun qabihun li'annahu lam yufid ma'anan, domin ka faɗi haka bai ba da kowace irin ma'ana ba. Man alladhi yusabbihu lillah, wa ke yin tasbih ga Allah? Ba faɗe shi ba. Don haka la yuqafu alayhi, ba tsaya wani, wala yubtada'u bima ba'dahu, kuma ba a farawa daga nan inda ka tsaya ga abin da baya.
سبح لله ما في السماوات.
Hada waqafun hasan li'annahu afada ma'anan, domin wannan ya ba da ma'ana da an hadu wanda ke tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Amma wa ta'allaqa bima ba'dahu lafzan wa ma'anan, amma ya rataya da abin da bayan shi lafzan wa ma'anan. Wa ma fil ard, kaga tare suke, wa ma fil ard suna da alaka, don abin da samawat ta yi shine al'ard ta yi, suna da alaka lafzan wa ma'anan. Don haka yajuzul waqafu alayhi, waqafi a irin nan yana halatta. Wala yubda'u bima ba'dahu, sai dai ba a farawa da abin da baya, sai ka dawo ka dan hada da abin da gabani domin ya ma'ana. Sai ka ce
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Wannan waqafi ne, wannan al-waqful kafi li'annahu afada ma'anan, domin ya ba da ma'ana, ya fa'idanta da ma'ana. Wa ta'allaqa bima ba'dahu ma'anan faqat, sai ya rataya da abin da bayan shi ga ma'ana kawai ba da fazi. Yajuzu al-waqfu alayhi, ya halatta mutum ya waqafi a wurin, wal bada'u bima ba'dahu, kuma ya fara abin da baya. Kace sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-aziz, ya halatta.
وهو العزيز الحكيم.
Wannan waqafi ne, wannan al-waqf at-tam li'annahu afada ma'anan, domin ya ba da ma'ana, wa lam yata'allaq bima ba'dahu lafzan wala ma'anan, bai da wata rataya da abin da bayansa alaka ta lafazi ko alaka ta ma'ana, duk ba su shi. Yajuzu al-waqf alayhi, ya halatta mutum ya waqafi a wurin, wal bada'u bima ba'dahu, kuma ya fara da abin da ke bayansa. To kun ga cikin wannan aya ɗaya mun samu waqafin mu gaba ɗayan su, mun samu al-waqf tam, al-waqf al-kafi, al-waqf al-hasan, al-waqf al-qabih, duka mun same su, kuma duka su ne makaranta a can baya.
Alhamdulillah.